Ta ɓarawo rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu.
Kai ne ya haka?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wai mutum ne nake abin nan, tana nan kuwa?
Eh, tana ciki. Da na fita dai na barta a gida, kuma na san har yanzu ma tana nan.
Yawwa, to don Allah taimaka min. Ki dan min hanya in samu in ganta. Tun safe nake kiranta a waya na kasa manta, ban san me ya faru ba. Ina ta kira, ina ta kira, da na tsorata sosai. To kuma dai daga baya sai dai na ji wayar ba ta shiga.
Gaskiya ne, tun jiya wayar ba caji. Amma bari in duba maka in gani. Sai dai Adam, ina jin maka tsoro idan mama ta dawo ta tadda kai a nan. Ka san za ta ci maka mutunci.
A hannu ke ta wulaƙanci ki, ni buƙata ta in samu in ga Saude kwaso ɗaya. Ki kira min ita minti ɗaya, idan na ganta hankali na zai kwanta. Bari in ga miki abin da baki sani ba. Kin ga gidan nan naku, tun daga farkon layin nan zuwa nan, ina dusuwa bulan gidanku kaɗai idan na gani ji nake raina ya fari, ina farin ciki, ji nake kamar na ganta. Ballantana kuma a ce na ganta minti ɗaya, an yi shi kenan, ba da matsala. In na ganta duk wani wulakanci da za a min zan haɗiye shi, ba matsala. In na haɗiye na fita na amma da shi can wani gurin daban. Ki dai taimaka min, yanzu dai bata.
Mama bata na yanzu.
To gaya mata, ai ta ji ne wuf za ta yi waje ita ma. Ta zo koya in ganta ne dai. Taimaka min.
Yaya? Yaya Saude? Taso, taso, taso ki ji labari. Fito mana, albishirinki. Albishirinki ke ne. Me ba to baki ban ba ai.
Na ba ki cin gwamnati da ke
Shikenan, Adam yana waje yana jiran ki.
Da gaske kike?
Yana waje. Ina tuhowa na gan shi. Yana ta neman wanda zai turo. Ina zuwa sai na gan shi, shine ya ce min in kira ki.
Au? Dan ana ce? Kuma zuwa kai?
San da zuwa.
Ba sai na ce ma kar ka sake ganin ka a nan layin ba? Kai wani irin maye ne? Na gaya maka ba kai ba gidan nan, ba kai ba layin unguwan nan. Amma sai da kada saboda na cin tsiya da jaraba?
Ina wuni?
Ba wani ina wuni. To da na ɗauka in kunne ya ji, jiki ya tsira. To tun da dai baka yarda da haka ba, zan ɗau mataki a kanka. In ka ki ji ai ba za ka ki gani ba. Na ce ka ce mutanen farko? Maye kurin?
Bari in je in gaishe.
Amma yaya? Dan Allah yaya, kake daɗe, kin san yanzu idan mama ta dawo ta ganki faɗa za ta yi.
Ba komai, kin ji, ba komai.
Ni dai faɗan ta nake gudu.
Kai ki damu.
Sai kin dawo.
To zan yi maganin abu. Yawwa, salamu alaikum. Munafuka, da ina za ki? Ƙarya kike yi, munafuka. Yanzu nan na ga wannan ɗan ɗana can a ƙofar gida. Oh, dama in bana nan na fita waya kike mishi ko? Ya zo ya same ki.
Umma, ni fa ma kusan ya zo, to ban ɗaki zan
Yi min shiru, mara zuciya. Kin ɗauko mana shi ne gaba gaba, so kike yi kin liga mana shi a cikin gidan nan. To hawa ne ki ta kiyaye raba ta. Wallahi kin ji na gaya miki. Ban ɗaki shiga na ciki, ciki ma ai da ban ɗaki. Tunda abin naku dai rashin mutunci da zan da mataki dukan ku akan ku. Haka kawai? Don munafurci wato ya su daɗokin mai waya za ku haɗu ko? Za a bar mun abincin ya ƙone.
Inspector.
Yes, sir.
Kana jina da kyau?
Yes, sir.
To wannan shine ƙarshe na sa baki da zan ƙara yi akan irin waɗannan laifuka da kake. Aikin ɗan sanda ba aiki ne na irin kamar aiki na 'yan daba ba, ko kuma ka riƙa amfani da kakinka kana cin mutuncin mutane. Nutsuwa ya kamata ka yi, ka kula, ka san me kake yi. Ba zan ƙara sa baki ba akan duk irin wannan tafka-tafka da kake yi. A nan gaba duk abin da ka kwaso, kai za ka girbe shi kai kaɗai. Domin na gaji da taimaka maka, kuma da wani DPO ka samu, wallahi da ya taimaka maka, tunda kakin kake so ka rabu da shi, da ka rabu da shi. Don haka ka kiyaye.
Yes, sir.
Duk abin da ka ƙara ɗaukowa akan ka zai ƙare kai kaɗai. Ba kai kaɗai ne ɗan sanda ba. Na gaya maka.
Wai haka da gogari ne.
Wato gaskiya lakcarorin nan ba sai mana adalci ko kaɗan wallahi. Ya sa a yi saboda Allah da Annabi, saboda rashin tausayi a ƙirƙiri wata text jibi-jibin nan kuma ba a garin nan ba.
Ni ba da tunani na fa nan ne dan yi squatting a hostel dan kwana 2 zuwa 3, sannan tafi gida dan samo subsidy ko yaya ne. To amma na gano hakan ma ba za ta yi ba.